A yau dai hukumomin ƙasar Algeria sun fitar da sanarwar cewa lalle su ne suka harbo jirgin ƙasar Mali. Yayin da rikicin ƙasashen AES da ƙasar Algeria ke ƙara ɗaukar zafi. Daga lokacin da aka fara wannan rikici dai, ƙasar Algeria ta muzanta cewa ita ce ta harbo jirgin ƙasar Mali. A yau kuma sai aka ga hukumomin ƙasar Algeria sun fitar da sanarwar cewa lalle su ne suka harbo wannan jirgi na ƙasar Mali. Amma sun ba da hujja cewa wannan jirgi na ƙasar Mali ya shigo sararin samaniyar ƙasar Alger ne da kilomita 2.5, wanda kuma ba su yarda da shigowar wannan jirgin ba, dalilin da yasa suka harbo wannan jirgi na ƙasar Alger. Hujjar da ƙasar Alger suka bada kenan. Amma hukumomin ƙasar Mali sun ƙaryata wannan bayani na ƙasar Alger, inda suka ce lalle wannan jirgi bai shiga sararin samaniyar ƙasar Alger ba. Kawai ƙasar Alger ta harbo wannan jirgin ne bisa wani dalilin ta wanda har yau bata fito ta shaida ma ƙasashen duniya ba dalilin ta na harbo wannan jirgi. Ita dai ƙasar Mali tana so ta san dalilin da yasa ƙasar Algeria ta harbo wannan jirgi. Ita kuma ƙasar Alger ta muzanta cewa wannan jirgi da farin ma bata yarda ta harbo wannan jirgi ba, amma kuma a yau cikin wata sabuwar sanarwar da suka fitar sun tabbatar da cewa lalle su suka harbo wannan jirgi, amma sun harbo shi ne bisa dalilin ya shigo sararin samaniyar su da wajen kilomita 2. Ƙasar Algeria sun harbo wannan jirgi ne tsakanin iyakarsu da Mali a wajen garin Tinzaouaten. A nan ne suka harbo wannan jirgi, inda suka ce wannan jirgi ya shigo cikin sararin samaniyar su ne. Ƙasar Mali kuma ta musanta wannan batu, inda ta ce wannan jirgi bai shigo sararin ƙasar Alger ba, kawai ƙasar Alger ta halbo wannan jirgi ne bisa wani dalilin ta, kuma ya kamata ta fito ta ma mutane bayani dalilin da yasa ta harbo wannan jirgi. Ƙasar Mali dai tana zargin ƙasar Alger da halbo wannan jirgin domin ba 'yan ta'addan yankin Azawad daman barna a cikin ƙasar Mali. Wannan rikici dai ya fara samo asali ne tsakanin ƙasashen biyu makwabta, ƙasar Alger da ƙasar Mali. A yanzu haka kuma rikicin ya koma rikicin tsakanin ƙasar Alger da ƙasashen AES. Bayan sanarwar da hukumomin ƙasar Alger suka fitar a jiya na cewa sun rufe sararin samaniya su ga dukkanin wasu jirage wanda za su tasowa daga wata ƙasa domin zuwa ƙasar Alger, wanda ya shafi jiragen sojoji ko kuma jirage na fararen hula. Ƙasar Alger dai ta rufe sararin samaniya ta cewa jirgi ba zai bi ta sararin samaniya ta ba domin zuwa ƙasar Mali. Jim kaɗan bayan wannan sanarwa da ƙasar Alger ta fitar, sai ƙasar Mali ma suka fitar da nasu sanarwa cewa su ma sun rufe sararin samaniyar su ga dukkanin wani jirgi na soja ko na farar hula wanda zai biyowa ta cikin ƙasar Mali domin zuwa ƙasar Alger. A yanzu haka dai waɗannan ƙasashe sun fara ɗaukan mataki mai zafi, inda har ya kai ga dukkanin su waɗannan ƙasashe sun jaye ambasadodinsu wanda suke cikin ƙasashen. Ƙasar Algeria ita ta fara fitar da sanarwa cewa za ta jaye ambasadar ɗinta wanda yake cikin ƙasar Mali da ma jamhuriyar Nijar. Jim kaɗan bayan wannan sanarwa, ƙasashen AES ma dukkaninsu suka fitar da sanarwa cewa ambasadodinsu wanda suke cikin ƙasar Alger da su dawo ƙasashensu, za su jaye su har lokacin da za a ga ƙarshen wannan rikici. Dangane da wannan rikici da ke faruwa tsakanin ƙasar Alger da ƙasashen AES, mun binciko muku ra'ayoyin wasu 'yan jarida da wasu masana akan abin da ya shafi tsaro dangane da dalilin da yasa ake yin wannan rikici na tsakanin ƙasar Alger da ƙasashen AES. Yanzu sai ku gyara zama domin sauraron cikakken rahoton da muka haɗa muku dangane da wannan rikici na ƙasashen AES da ƙasar Algeria. A sha sauraro lahiya.
A nan gida Afirka kuma, ƙasashen yankin Sahel uku da ke ƙarshen mulkin soji sun saka wando guda da ƙasar Algeria, wanda rikici ne na diplomasiya. Ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso dai sun janye jakadansu da ƙasar Algeria bisa zargin sojin Algeria da harbo ɗaya daga cikin jiragen yaƙi marasa matuƙa na gwamnatin ƙasar Mali. Shugabannin mulkin sojin ƙasashen uku dai sun sanar da wannan mataki ne a wata sanarwa ta haɗin gwiwa. Suna masu ikirarin cewa harbo jirgin da sojin na Algeria suka yi karya dokoki na 'yancin su ne. A watan da gabata ne dai gwamnatin ƙasar Mali ta zargi Algeria da harbo ɗaya daga cikin jiragen su marasa matuƙa da ke shawagi don sanya ido a yankin su na arewaci. Kuma Algeria ta amsa harbo wannan jirgi, amma bata bada wasu cikakkun bayanai ba. Kawai dai ta ce jirgin na shawagi ne a sararin samaniyar su. Algeria ta ce ta harbo wannan jirgi ne a kusa da wani gari nata da ake kira da Tinzawatin, wanda ke kusa da iyakar Mali ta arewaci. Arewacin ƙasar Mali da ya kasance dandali na 'yan ta'adda da 'yan aware masu neman ɓallewa da ƙasar, waɗanda suke yakar gwamnatin mulkin sojan ƙasar Tun bayan juyin mulki. Sai dai kuma gwamnatin mulkin sojan ta Mali ta ƙaryata ikirarin da Algeria ta yi na cewa jirgin nata ya shiga ƙasar su. Mali ta ce kwata-kwata wannan jirgi bai tsallaka zuwa Algeria ba, yana shawagi ne a cikin yankunan su. Inda kai tsaye suka zargi Algeria da ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci na ƙasa da ƙasa. Dama can dai gwamnatin ƙasar Algeria na da tarihin tsoma hannu a faɗace-faɗacen ƙasar Mali, musamman ma da masu neman warewa daga ƙasar. Sun taka rawar masu shiga tsakani a shekarar 2015 a jejin zaman lafiyar da aka kulla tsakanin gwamnatin Mali da ƙungiyoyin 'yan bindigar da ke neman warewa. Amma kuma tun bayan jin mulkin da ya gudana a ƙasar a shekarar 2021, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ɗaura ɗamarar yaƙar waɗannan ƙungiyoyi tare da nuna ƙiyayya ga rawar da ƙasar Algeria ke takawa, tana mai zargin Algeria da ƙalubalantar wannan yarjejeniya ta zaman lafiya ta hanyar gudanar da tattaunawa kai tsaye da shugabannin 'yan bindigar. An yi zargin cewa Algeria na ƙara kusanci da waɗannan ƙungiyoyin na 'yan aware. A shekarar 2023 ne dai Mali ta fara janye jakadanta daga ƙasar Algeria. Ta ɓangaren gwamnatin Algeria kuwa, ta nuna damuwarta dangane da ayyukan dakarun sojin Mali na arewaci. Tana mai fargaba cewa yaƙin na iya shigowa yankunanta. Wani dalili guda da yasa Algeria ta nuna damuwa shine ƙara girmama da dakarun sojin haye, ko kuma in ce dakaru na sa kai na ƙungiyar Wagner da ake kira da African Corps na yanzu, dakarun da Rasha ta turo ƙasar Mali domin taimakawa gwamnatin mulkin sojin wajen yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Har yanzu dai gwamnatin Algeria bata ce komai ba dangane da janyewar dakaran ƙasashen uku da ƙasar su. Amma kuma a yayin da ake fuskantar ƙaruwar tashin hankali a yankin, shin wannan al'amari zai ƙara raunata yankin Sahel ne da dama can ke fuskantar ƙalubale? Za mu jira domin samun amsa.
Abin da ya faru kuma a nan cikin AES tsakanin Mali da ita da Algeria. Mali da Algeria, wannan tension kinsu dai ga ta dai ta ƙi ta ƙi cinyewa. Semaine kin ga na samu labari cewa akwai wani drone Malian da aka halbe, suna zargi ko Algeria ce ta halbo shi ko mime, a bisa kan a cikin territoire malien ne drone kin ya faɗi. Donc voilà, Algerian sun zo sun yi distancing kin kansu, sun nisanta kansu daga wannan, suka ce su nan fa waye, donc sun dai nisanta kansu. To tsakanin Algeria da Mali, na ga muku wannan tension kinsu c'est lié a harkar wannan bassin na Taoudeni kin nan da sauransu. Shi yasa su Algeria da su da Mali a yanzu duka suke cikin wannan tension kin. Tunda Algeria su suka zo suka yi conduire kin des travaux de recherche bisa kan harkar pétrole na Mali, Sonatrach kin nan ta zo, ina ga en 2007 da saura, suka yi harka ta exploration da sauransu. Daga baya suka gano akwai mai da sauransu. Don to ban sani ba, a cikin contrat kin Algeria ta kashe kuɗi diya ko combien de 400 à peu près, wajen kusan 400 miliyar ne ko menene. Donc voilà, moi je cause avec les Algériens, ina magana da Algériens proche du gouvernement, suna da dossier kin, suna da komai, suna turo mun dossier kin duka, na san abubuwan da suke faruwa a Algeria, presque abubuwan da suke faruwa. Donc na patrouille ma da suka ce, donc du côté de la frontière nigéro-algérienne, patrouille suka ce l'armée algérienne et l'armée nigérienne suna patrouille da sauransu. Saboda mi? Saboda wannan gazoduc kin da za a yi da saura. Donc vraiment suna so su taimaka ma Niger pour éradiquer les petits bandits là ou bien terroristes ou quoi ça là. Donc voilà. Donc je cause avec beaucoup des Algériens wanda duka ils sont proches du gouvernement. Muna hira da su, suna turo mun da document, ina karanta, ina ganin abubuwa duka da suke faruwa na ci gaba tsakanin Niger da Algeria, duka da mutanenmu da suka ce za su tura ko 40 étudiants ne za a tura can a ba su training, ainsi de suite, bisa kan harkar pétrochimique nan da za a yi, complexe pétrochimique na Dosso da saura. Duka dai vraiment yawancin abubuwa ina samu daga gare su ma, suna ga mu voilà voilà ce qui se passe, donc abubuwan da suke faruwa. To don kenan akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Niger da Algeria, amma tsakanin Algeria da Mali akwai matsala. Kuma ba ni tsammani a kusa kusan nan wani abu zai wani wannan. Shine da fari can baya na ce Niger ya kamata ta shigo tsakani da diplomasi kinta, tunda zuwa gaban aka wannan abubuwan tension kinta sai escalating da sauransu. Kenan su Mali tana yawa da kasa su riƙa zargin mu ce a kaza kaza kaza, voilà, parce que j'ai vu des activistes maliens suna a l'Algérie wannan les petits Maliens da kike waye pour essayer ki kawo discord da sauransu a cikin AES da saura, voilà voilà, kaza kaza, prochainement mu za mu yi kaza, za a yi kaza. Donc voilà, abubuwa dai ba su da kyau, voilà, abubuwa ba su da kyau. Algérie mu akwai avancé tsakaninmu da mu da su. Shi kuma en matière de géopolitique, il n'y a pas d'amis, on n'a que des intérêts et on n'a pas intérêt aussi vraiment à avoir des problèmes kamar tsakaninmu kasashenmu na AES. To su kuma Algérie, su kuma alaka su da Niger daban take, kamar yadda Mali tana da alaka ita ma da Maroc da sauransu. Donc voilà, su kuma les Marocains suna so su ma su yi utiliser kin les Maliens contre les Algériens. Donc vous voyez, to abubuwan ne c'est très complexe. Kenan dole su AES kin sai su taka tsantsan da su waɗanda Larabawan, que ça soit les Marocains, que ça soit les Algériens. Ça veut pas dire qu'on va rompre les liens diplomatiques avec ces pays là ou bien duka waɗansu projet da gare mu na ci gaba. Mais amma dole ne il faut qu'on soit clair là-dessus. Voilà, nous on est dans une alliance.
Me wannan bruit kin ya kamata a zamna a diba miye matsalar. Niger ta shiga tsakanin Algeria da Mali su ga menene matsalar. A samu a shayo kan wannan matsala ta Algeria da Mali. Tunda haraka ta drone kinan da aka bige, har yanzu dai suna cece kuce tsakaninsu. Donc voilà. Kenan abin bai da kyau. Ya kamata Niger ita ta shiga tsakanin Mali kin nan da ita da Algeria. Ouais, parce que c'est que moi j'entends du côté des Maliens et puis des Algériens là, c'est pas bon.